A ranar Talata ne 17 ga watan Oktoba, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gana da tubabbin 'yan daba mutum 222 ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na Kano CP Muhammad Hussein Gumel a filin wasa na Sani Abacha, inda mutum 50 daga cikinsu suka zama jami'an tsaro. Inda gwamnatin jihar Kano ta yi musu alkawarin ɗaukar nauyin karatunsu da kuma ba su jari domin tabbatar sun tsaya da ƙafafunsu.
Da dukkan kowanne ya faɗi abin da yake so ya yi, walau na sana'a, walau komawa makaranta, to da duk yawancin ku daga sakandare aka datse su. Muna so mu mai da ku makarantun ku, ko firamare mutum yake so, za mu sa malamai na musamman su koya muku harkar karatun da shigo sakandare. Wanda yake sakandare bai gama ba aka yi masa wannan, to mu muna gaya muku za mu ɗau nauyin ku, za mu biya muku ku yi karatu sakandare har jami'a insha Allah.
Taron dai ya samu bakuncin mai girma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, inda yake gode wa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf wajen jajircewarsa wajen tabbatar da tsaro a jihar, inda ya ƙara gode wa kwamishinan 'yan sanda wajen tabbatar da wannan aikin alheri.
Muna ƙara yaba wa gwamnatinmu akan matakai aka ɗauka wajen daƙile barazanar tsaro akan masu kwacen waya. Al'umma sun gamsu da wannan matakan da aka ɗauka, sun haifar da samun sauƙi akan wannan nau'i ta. Muna ƙara yabawa kwamishinan 'yan sanda da dukkan jami'an tsaro akan ƙoƙarin da suka yi a dukkan faɗin jihar Kano don ƙara samun a cikin al'umma. Allah ya ci gaba da taimaka kwamishinan 'yan sanda da dukkan sauran mataimakansa da baki ɗaya.
Inda a ƙarshe ya ja hankalin duk wani matashi mai irin wannan ta'ada akan cewa ya zama mutumin kirki, ya koyi da wa'annan matasa.
Da ku riƙe wannan alkawari da kuka yi na dawowa cikin al'umma, ku dawwama cikin ibada da neman ilimin addinin Musulunci da zamani.
Inda kwamishinan 'yan sanda yake shaida al'ummar jihar Kano cewa an yi wannan tsarin ne domin haɗa kan al'ummar jihar Kano. Ya ƙara da cewa hakika wannan matasa ya kamata a kira su da matasan zinare na azurfa.
Ina kira ga jama'ar wannan jiha su sani cewa wannan tsare-tsare wani ɓangare ne na haɗin kai na al'umma da hanyoyin warkarwa da kuma kawo su cikin wannan al'umma ta. Bugu da ƙara, ina da shawarar cewa daga yanzu ya kamata waɗannan 'yan jihar Kano su 222 a fara kiransu da suna matasan zinariya da azurfa na Kano.
Kafar yada labarai ta Finland ta yi nasarar zantawa da dubabbin 'yan daba wanda a ƙarshe shi ma ya zama jami'in tsaro, inda yake shaida mana cewa hakika za su ɗau ɗamarar gyaran jihar Kano, ya kuma ce duk masu irin wannan hali nasu za su yi ƙoƙarin wajen dawo da su kan hanya mai kyau.
Ya so yadda da shawarwari wasu za mu sa su bar abin da suke su dawo, wasu kuma za mu zage kafar wandonmu da gumurzu. Da ikon Allah za mu zo mu zage kafar wandonmu domin a gyara jihar Kano a zauna lafiya. Wasu abubuwa na shaye-shaye, wani ƙwace, wani faɗace-faɗacen daba, in Allah ya so yadda ya zo ƙarshe a Kano.